Yadda za ku cire point ɗin da kuka tara a matsayin kati a SabiFlex. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Idan ba ku manta ba, a baya na kawo muku bidiyo akan yadda ake samun airtime, wato kati a kowane layi, wanda na kawo muku application ko in ce kawo muku link na website wanda sunan Hisabi Flex, wanda suke ba da dama ka samu kati idan ka tara point, wanda za ka tara point ne ta hanyar inviting na mutum ɗaya. Duk mutum ɗaya idan ka inviting za su baka point guda 5, wanda idan point ɗin ya kai 100 shine za ka yi withdraw ɗinsa zuwa matsayin kati, kuma katin za ka samu na ₦800 ne. To a lokacin ban nuna muku yadda za a yi withdraw na wannan point ɗin ba ya zama kati, amma a yanzu zan nuna muku. Ina fatan dukkan wanda suka kalli wannan bidiyo sun tara point ɗin da ya kai guda 100, domin dole sai ya kai 100 sannan za ka samu damar da za ka yi withdraw ɗinsa ya zo maka a matsayin kati. Kafin mu shiga cikin bidiyon, idan wannan shine zuwan ka na farko, ka danna alamar subscribe. Idan kuma ka yi subscribe, to ka yi like na wannan bidiyo kuma ka yi share ɗinsa domin wasu su amfana. Ga waɗanda ba su yi na farko ba, link ɗin yana ƙasan wannan bidiyo, za su iya shiga domin su kalli bidiyon. Sannan kuma a ƙarshen wannan bidiyo ma akwai link ɗin, ko in ce akwai bidiyon zai a danna a kalli yanda ake yin rijistar da yanda za ka fara samun point ɗin. To kai tsaye idan ka riga da ka rijista kuma ka tara point ɗinka, to sai ka dawo ka yi login cikinsa. Wato idan kuka duba nan za ku ga ina da point kusan guda 800 har da wani abin, to shine point ɗin da in tara. So kuma dole sai ya kai 100, daga 100 ne abin da ya sama za ka iya cirewa. Na 100 za ka samu ₦800 ne a matsayin kati, kuma katin a kowane layi za ka iya samu. Saboda haka idan ka tabbatar kana da point guda 100 a ciki, to kai tsaye sai ka zo nan da ka rubuta wannan alamar, sai ka danna nan ɗin nan. Bayan ka danna kamar haka, zai buɗe maka waje kamar yadda kake gani. To sai ka danna nan inda aka rubuta redemption nan kenan, sai a danna wurin kamar haka. Bayan ka danna zai kawo maka hanyoyi guda biyu, da wannan redemption list ɗin da wannan card reward. Wato wannan shine wanda in za ka cire matsayin katin naka kenan, wato in za ka cire shi wannan point ɗin da ka tara. Yanda za ka yi kuwa, za ka danna kai ne kamar haka. Bayan ka danna, to daga nan zai nuno maka haka. To katin da ka cire a baya za ka gansa a nan, idan kuma baka cire ba ka ga wajen ba wannan rubutun, sai dai kawai ka ga wannan add redemption ɗin nan, to sai ka danna wurin kamar haka. Bacin ka danna kamar haka, to daga nan zai kawo maka hanyar da za ka bi domin ka cire shi wannan katin da ka tara. So gashi nan akwai wannan wajen, akwai wannan, akwai wannan, to ka zaɓi airtime. Idan ka zaɓi airtime sai ka zo nan sai ka danna. Idan ka danna sai ka zaɓi wani layi kake so ka tura, MTN, Airtel, Glo da sauransu, to sai ka zaɓa. Misali na zaɓi MTN. Sai nan wurin shi ma sai ka zaɓa, ka zaɓi code na ƙasar ka, gashi nan sai ka sa. Bayan ka sa nan wurin, to sai ka sa number wayar ka a nan wajen, number da kake so a tura wannan katin, sai ka sa ta kamar haka. Misali gashi nan na sa number wayar. Yawwa, bayan ka sa number wayar taka gashi nan kamar haka. Yawwa, na manta ban sa. So za ka cire zero na farko ne, sai ka sa number wayar taka kamar haka. Yawwa, bayan ka sa, to daga nan sai ka zo nan wurin inda aka rubuta point ɗin nan, nan kenan wannan point to redeem, adadin point da kake so ka cire, to sai ka danna wurin. Misali ni ina da guda 800 ne, to dole sai 800 nan zan cire. Eh, zan iya cire 100 ma, zan iya cire 200, zan iya cire 300, zan iya cire 400. To amma idan ya haura a kai, misali ya je da 10, to ba ka cire da 10 nan ba, dai ka cire iya 800 ɗin. In 100 ne da 10, dai ka cire iya 100 nan haka. To yanzu dai guda 800 zan cire, gashi nan na rubuta 800. To daga nan kawai sai in danna submit. Bayan na danna submit, so yawwa, to ya nuna sai dai in cire da kaɗan da kaɗan. Misali yanzu sai dai in cire guda 100 kenan point ɗin nawa. Don haka sai in sa 100, sai in danna wurin kamar haka. Yawwa, to bayan na yi, gashi nan a nan zai samu request ya tafi kenan. Bayan na sa, ya nuna dole idan cire 100, amma zan iya ƙara koma in ƙara cirewa. Gashi nan a nan ya zama yana pending, gashi nan a nan. Sannan idan mun duba ga lokacin da za su turo da airtime ɗin wannan, gashi nan 24 zuwa 29 za su turo da kati, amma zai iya wuce haka musamman idan farko ne. Nan kuma wannan wanda in yi ne shi kuma suka yi rejecting saboda ban sa number daidai ba. Idan kuka duba nan gashi nan sun ce ban shigar da number daidai ba, shi yasa ba su tura ba. So wannan kuma shine wanda na sake na yanzu na point 100 kenan. So bayan wannan ya tafi, za ka iya ƙara komawa. Idan ka koma, amma saboda wannan yana pending dole ya sun turo sannan za ka samu damar da za ka ƙara turawa. Haka dai za ka yi sai ka cire point ɗin da ka tara. Yanzu a nan idan kuka duba za ku ga saura point 700 da wani abun.
A nan wurin kenan saura 700 da wani abun. To bayan wancan ya zo, zan iya zuwa in ƙara cire 700 ɗin ma nan take. Da na farko ne wannan, shi yasa sai dai in yi hakan. To wannan shine yanda za ku bi domin ku cire point ɗinku da kuka tara a wannan platform ɗin, ko in ce wannan website da ake samun kuɗi da ita hanyar gayyato wani ya yi rijista su baka point. Da fatan an fahimta. Kada a manta, waɗanda ba su kalli bidiyo na farko ba, link ɗin yana ƙasan bidiyon nan, sannan a ƙarshen bidiyon nan shi ma akwai link ɗin, sai a shiga domin a jarraba. Allah ya bada.